Alhaji Garba, kafa ka manta, idan mai kosai ta toya ta kasa a 'yar talla cewa za ta di yanda za ta tafiyar ta kawo kuɗin fa.
Mu ba mu yadda da wannan a musulunci ba, ba mu yadda ba. Kaga kai maganar da kake, Kabiru, so kake ka zargi shugaban kasa. To yanzu dai gashi nan duniya ta shaida, kai ma ga jaridar nan ka gani, shugaban kasa ya ja kunne ga shugaban hukumar zaɓe cewa ya ji tsoron Allah, yi adalci, ba sani babu sabo. Abin da yake nufi da wannan kalma in gaya.
Yanzu kana tsammanin idan aka yi zaɓen nan ba ku ci bai sanar da cewa kun faɗi, za ku kalli wannan al'amarin da idan martaba da cewa
Abin da Tinubu yake nufi kenan, Kabiru. Abin da Tinubu yake nufi kenan, Kabiru, dan mutane a yi musu dalla dalla ko? Ina nufin cewa idan aka zo zaɓe, ko ni na faɗi zaɓe, ka ba da sanarwa na faɗi zaɓe ne Tinubu. Shi ne faɗan ai.
Ko ya fara jin kishin kishin a jikinsa, ka san an ce masani ne sosai.
To duk mai rai ai ya san ba lokacinsa yake hawa ba, lokacin da Allah ya bashi yake hawa ko?
Ma'ana yana jin kishin kishin cewa an jefa ƙuri'a ba lallai ya samu nasara ba kenan.
Ba shi ne alamar imani ba, ai cikar imanin mumuni kenan. Ka yadda za ka iya samu, ka yadda za ka iya rasawa. Ko ai kai ka sha min tambaya cewa za mu faɗi, na ce ai abin ne Allah ne yake barwa.
Alhaji Garba, mutum ne yake zaune a gindin bishiya.
To.
Ɗanka ya ɗauki igiya ya ƙulla lilan wasa, yana kallo bai hana shi bai faɗo ya karye, sannan ya kai shi gidan mai ɗori. Da Allah menene abin burgewa?
A'a, wannan abin burgewa a nan shine daman ɗan can tun farko ya fi ƙarfin uban kenan ko?
Amma kai kana kallon sa ya ɗauki igiya a matsayinsa na yaro baka tsawatar masa ba, sai da ya ɓalle wai zaka kai shi gidan ɗori.
Kaga hawa lilo ba lalle ne ya karya yaro ba, kuma lilo babansa ma ya hau. Me yasa zai ce lalle ba zai hau ba? To idan zamani ya zo kana zaune ma sai ka faɗi ka kari.
Garba Kware ya ce zaka dai a Najeriya gaskiya na ƙara bayyana kan jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, musamman daga ƙetare ƙasar masu jan kunne wanda suke gane mutane da inda ake tafiya, suke jinjina ga yadda ake tafiya, musamman 'yan gudun hijira.
To gashi Majalisar Ɗinkin Duniya da ita ba ta da gilli da kowa, abinda take yi tana iya adalci da Turai da Afirka ko?
An ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya za ta zama abin koyi wajen kula da 'yan gudun hijira.
To yanzu idan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya za ta zama abin koyi a idan duniya saboda yadda take kula da 'yan gudun hijira, ya kamata kowane ɗan ƙasa na duniya tun daga yankin Asiya, Turai, bangaren India, Pakistan, Najeriya, Afirka ko, cewa ya kamata a yi koyi da Najeriya wajen girmama 'yan gudun hijira da kyautata 'yan gudun hijira. To yanzu Tinubu da izo ya samu wannan damar aka yi ma wannan yabon daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Ɗan jam'iyyar APC ne suka yaba masa?
Alhaji Garba, mutum ne yake zaune a gindin bishiya.
To.
Ɗanka ya ɗauki igiya ya ƙulla lilan wasa, yana kallo bai hana shi bai faɗo ya karye, sannan ya kai shi gidan mai ɗori. Da Allah menene abin burgewa?
A'a, wannan abin burgewa a nan shine daman ɗan can tun farko ya fi ƙarfin uban kenan ko?
Amma kai kana kallon sa ya ɗauki igiya a matsayinsa na yaro baka tsawatar masa ba, sai da ya ɓalle wai zaka kai shi gidan ɗori.
Kaga hawa lilo ba lalle ne ya karya yaro ba, kuma lilo babansa ma ya hau. Me yasa zai ce lalle ba zai hau ba? To idan zamani ya zo kana zaune ma sai ka faɗi ka kari.
Maimakon a yi ta cewa ana ba da tallafi ga 'yan gudun hijira, a hana gudun hijiran ma ga baki ɗaya, kawo wani tsari na inganta tsaron kowa ya zauna a gidansa mana.
Ai akan hanya ake, Kabir, amma wajibi ne in Majalisar Ɗinkin Duniya ta kallaci shugaban ƙasar Najeriya da matsayin Najeriya, ta ce mutanen Najeriya ana yaba musu wajen kyautatawa bayan Allah da suka samu kansu a halin gudun hijira. Me laifi ba za mu ɗau wannan abin mu ce mun gode ba? Kuma
Alhaji Garba, kakka manta ruwan da ya tsaya fa ya fi mai gudu zurfi, wannan lamarin naku abin tuhuma ne har yanzu.
To ai da ruwan da ya tsaya da mai gudun, yan gari sun san sirrinsa ai. Kowanne zaka shige ka san ta yadda zaka shige, ka san ta yadda zaka fita. Kabiru, muna gode wa Allah, muna gode musu waɗannan shugabanni na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ai abin da suka fito suka faɗa wa duniya a baya ma sun faɗa, sun ce tattalin arzikin Najeriya daga masana duniya cewa yanzu Najeriya ita ce ta hudu a tattalin arziki, gashi nan ana ta turawa. Da kuma ita ce ta kusan 100 da wani abu, yanzu ita ce ta hudu a duniya a tattalin arziki. Gashi nan su waɗannan masana na duniya su suka faɗa wa mutanen duniya cewa ga halin da Najeriya take ciki, wadda kafin Tinubu ya karɓi mulkin Najeriya kusan mu ne na 100 da wani abu akan tattalin arziki, wato tararrabe tattalin arziki.
Alhaji Garba, 'yan Najeriya dai sun rufe ido sun ce ba su ga amfanin makanta ba.
To daman ai yawanci in kai ado a gidanka baka burgewa, in ka fita waje kuma sai a ce wannan daga ina yake, ina zahi, wane ne wannan, ka tambayi wannan ka ji. Kuma na duk wannan kwalliyar ai duk mai ado ko mace in ta sa hoda da fankeke, madubi ne kawai zai nuna mata fuskarta, amma ta aje madubin sai dai al'umma su gaya mata kin kyau ko baki da kyau. Ka sani ba mu ne za mu fito mu zuga Najeriya ba.
Waɗannan masanan na duniya ba a ba su cin hanci su ce Najeriya ta samu nasara akan kaza, ta samu nasara akan kaza, ta samu gazawa.
Alhaji Garba, 'yan Najeriya sun ce ba abin da ba za ku iya ba domin kuna iya tuɓa keke ba taya.
Wannan muna faɗa ne don su 'yan Najeriya sun san haka, suna da wayewa sosai ta ilimi da addini, kuma suna da wayewa ta zamani. Babu wani mutum a cikin Najeriya da zai yarda cewa Tinubu ya taya ya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ina neman yabo, babu shi. To ka je ka nemo yabo, baka da abin yabon. Mutanen da suke ganin ƙofar lalacewa ga su cewa na ƙasar ka ta lalace, ka lalace. Da suka dinga faɗa Najeriya ita ce koma baya, wani abu aka hana su? Yanzu da suke faɗa Najeriya ita ce ta kaza, biyan su aka? Kuma ba Najeriya kawai suke ɗauka shi wannan alanasi ɗin da kuke faɗa ba.
Amma ko kun ce su zo ƙofa a buɗe saƙi ma'adanai a cikin ƙasa.
To ko mun ce su haɗu ma'adanai, ai ma'adanan ma arzikin ƙasa ne, ya isa a girmama mu, ya isa a mutunta mu. Daman mai ya ba shi yake ganin samari a ƙofar gida ba. Wannan yake da ya zama gegiya, ai shi ke ganin baki kala kala, baba sannan da zuwa, baba kawo kaya a rage.
Na baba, na baba, duniya almara.
Arzikin ƙasa arziki ne, arzikin zinara ma ai ba ƙaramin arziki ba ne. Mun gode Allah da yi wa ƙasar mu zinari. Kuma wannan Kabiru, duk irin yadda za mu je mu dawo, muna ɗaukar ai topic ne na mutanen duniya akan Najeriya. Mu da muke tallan Tinubu da jam'iyyar APC, mu abin alfaharin mu ne mu gode wa Allah, mu gaya wa ɗan Najeriya ga irin nasarar da muka samu a gwamnatin mu, ga irin nasarar da muka samu a jam'iyyar mu ta APC.
Da kake faɗin kana tallan Tinubu, wani ya turo sako ya ce wannan hajjar bana dai za ta yi kwantayi.
To ai ta daɗe tana kwante, a sai rabi a sai da rabi. Ka gane? Ita hajiya ai daman 'yan Najeriya ba 100% suka zaɓi Tinubu ko 100% suka zaɓi Tinubu.
An ba da ƙuri'a a ringizo aka ce ana zargin ku.
Ga mu abin da muke nema, rinjaye muke nema a Najeriya, kuma mun samu rinjaye ko yanzu. Kuma muna nan muna karɓar manya-manyan dakaru a jam'iyyu suna dawowa APC don burgewa da gwamnatin APC ta ba su, kuma kyautatawar shugaban ƙasa Tinubu. Wannan ce ta sa manyan mutane suke dawowa jam'iyyar nan, kuma suke zo a yi talla da su, kuma a zo a yi zaɓe da su. Mu ai abin da za mu
Alhaji Garba, kar ka manta batun canjin sheƙa, ba a gane zurfin rijiya sai an saka guga fa.
To ai na ya gaya maka wannan kalmar cewa ita dai kwalliya, ko in ce da kai, idan mutum ya riƙe 'ya'yansa ya riƙe na wasu ne yake yin baki. Ai gida da yawa zaka gani ba bako, ba a yin bako ko duk gidan da
Ka bari a ƙirga a sanar da ku a ce kun nasara, sannan sai ku yi murna kun sami yawa.
Haka muke sa rai, shi yasa ma muke da kyakkyawan zato, muke kyautatawa 'yan Najeriya zato, kuma muke kyautatawa 'yan Najeriya tabbatar da halacci a tare da su.
Dakarun sojin Najeriya sun hallaka mayaƙan Boko Haram su 45 a jihar Yobe.
To ai yanzu muke magana da kai akan 'yan gudun hijira, kake cewa tsaron kake nema. To yanzu a nan kaga Kabiru.
Na'am.
Wallahi Allah ne da duniya, Allah ne da kayansa, ba wanda ya sai canza masa. Amma al'amarin Allah shi ne yasa kullum ta Allah mumuni yake ƙara roƙon Allah, Allah ka cika mana burinmu na alkhairi mu musulman duniya. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan muka to muka kallaci halin da ƙasar mu take ciki, ba wani ne ya lalata mana Najeriya ba.
Amma Alhaji Garba, an kunna maka TV a gidan kallo baka kallon hoto, kawai sai ka ce a baka kuɗin ka ka tashi, wannan ba kallo ba ne.
A'a, magana fa kai yanzu akan cewa sojoji sun ci nasara a jihar Maiduguri ko?
Ai kullum faɗi ake, ba a nuna mana su.
To mu muna ƙara jinjinawa, ko yanzu yan tura maka bidiyon gashi nan. Ƙara jinjinawa mai girma minista Badaru, muna ƙara jinjinawa mai girma Malam Nuhu Ribadu yadda ya tsaya kai da kafa yake cewa a yi kaza a bar kaza. Su ma yadda suke likimo suna ƙuna kwantan ɓauna, haka ake masu kwantan ɓauna ɗaya bayan ɗayan su. Ba ma buƙata a ce kullum a kashe wani, ba ma sha'awa. Duk mai musulunci a zuciyarsa mai imani baya so a ce an kashe wani a Najeriya. So muke
Da kake magana tsaron, shi ma gwamnan jihar Zamfara da a kwanakin baya koka ya ce tsaro idan aka kalli yanzu ya fi karnin baya.
To in ka lura da kukan da gwamnan Zamfara yake a baya, ai yayi korafi kala kala ko? Kuma korafin nan da ita yi ya ta yi ne akan wannan gwamnati mai albarka, a ba sojoji su yi abin da ya kamata, ina zaune ina ganin yan ta'adda ta gabansa. Ba haka ya faɗa ba ne a baya?
Sosai ma kuwa.
To yanzu dan Allah Kabiru da ya fito ya ce alhamdulillah tsaro yana kyau a Zamfara. Dan Allah an dai ka yarda da waccan magana, me yasa dan adam ba zai yarda da wannan magana da ya faɗa ba? Ai kamar yadda muka ɗauko misali ne akan ƙasashen duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya da ta dubi Najeriya ta ce ai koyi da abin da take yi. Wannan abin shi kansa gwamnan Zamfaran ai ya fi kowa ciwon abin da yake faruwa a Zamfara. Yanzu kuma da ya fito ya ce alhamdulillah tsaro yana kyau, mu ma sai mu kallace mu ce mun gode masa yadda ya gode wa Allah, Kuma Allah muna ƙara roƙonsa ya tabbatar da tsaro a jihar Zamfara da sauran guraren da suke da matsala a Najeriya. Wannan ita ce girma da arziki. Kaga wannan magana da ya faɗa, Allah ya godewa, ni'imar Allah ya godewa, kuma Allah zai ƙara man ni'ima a cikin gwamnatinsa da ikon Allah zai gani. Wannan abin da yake faruwa a jihar Zamfara sai ya zo ya wuce, ya zama labari da ikon Allah.
To ina kallon muka harkokin siyasa ƙasa.
To mu je siyasar ƙasar.
Wata almara ce a nan take ƙoƙarin faruwa.
Subhanallah, to.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda shine ya naɗa shugaban hukumar zaɓe, ya shawarce shi ya yi tsarin ba sani ba sabo, ya yi gaskiya a wajen zaɓe.
Eh, haka ya kamata. Ai kira ne da ake ta yi a ƙasa, ana ta zancen cewa wannan zaɓe da za a yi kusan an gama wannan zaɓe. Mutane suna faɗar irin maganganunsu, shi kuma da yake mai sauraron mutane ne, shi ne ya fito ijan kunne ga wato shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa cewa ya ji tsoron Allah. Ko ba haka bane, Kabiru?
Alhaji Garba, kafa ka manta, idan mai ƙosai ta toya ta kasa a 'yan talla cewa za ta di yanda za ta tafiyar ta kawo kuɗin fa.
Mu ba mu yarda da wannan a musulunci ba, ba mu yarda ba. Kaga kai maganar da kake, Kabiru, so kake ka zargi shugaban ƙasa. To yanzu dai gashi nan duniya ta shaida, kai ma ga jaridar nan ka gani, shugaban ƙasa ya ja kunne ga shugaban hukumar zaɓe cewa ya ji tsoron Allah, i adalci, ba sani babu sabo. Abin da yake nufi da wannan kalma in gaya.
Yanzu kana tsammanin idan aka yi zaɓen nan ba ku ci bai sanar da cewa kun faɗi, za ku kalli wannan al'amarin da idan martaba da cewa
Abin da Tinubu yake nufi kenan, Kabiru, abin da Tinubu yake nufi kenan, Kabiru, dan mutane a yi musu dalla dalla ko. Ina nufin cewa idan aka zo zaɓe, ko ni na faɗi zaɓe, ka ba da sanarwa na faɗi zaɓe ne Tinubu. Shi ne faɗan ai.
Ko ya fara jin kishin kishin a jikinsa, ka san an ce masani ne sosai.
To duk mai rai ai ya san ba lokacinsa yake hawa ba, lokacin da Allah ya bashi yake hawa ko?
Ma'ana yana jin kishin kishin cewa an jefa ƙuri'a ba lallai ya samu nasara ba kenan.
Ba shi ne alamar imani ba, ai cikar imanin mumuni kenan. Ka yadda za ka iya samu, ka yadda za ka iya rasawa. Ko ai kai ka sha min tambayar cewa za mu faɗi, na ce ai abin ne Allah ne yake bayarwa ko?
A'a, 'yan ƙasa dai suka ce za ku faɗi, ai ni kai nawa ne, ina ban so ka yi asara.
Ƙasar da suke cewa za mu faɗi, ai na faɗa maka a gaya musu Allah ne yake ba da mulki. Idan ya ga dama Tinubu ya koma, Allah ne kuma yake karɓar mulki, in ya ga dama ya karɓe daga hannun Tinubu, domin Allah ya fi kowa son Tinubu. Duk soyayyar da uwa za ta gwada haɗa, Allah ya fi kowa son kowane bawa. Haka ne ko ba haka bane?
To a nan da ya inuwa ta ɓace, rana ta fara zafi, yara sun fara kuka.
To.
Domin Wike ya koka da yadda gwamnonin PDP a yanzu ke ware shi daga shawarwarin jam'iyyar baki ɗaya.
Dabara ce, dabara ce. Ka san wasu sukan yi tarko sai su koyi kukan tsuntsu, in ma raƙumi za su kama sai su koyi kukan raƙumi. Sai suka kafa tarko sai su kuka raƙumi sai ya toko.
To fa.
Ai ana yin wannan sai ka ga mutum ya yi tube, ya samu agwagwa ya yi hotonta ya kafa kuma ya ɗana tarko. Yan uwa agwagi da sun gani sai su to da gudu. Shi wannan yana magana ne akan ai su ma sun daɗe suna korafi da shi a PDP ko? Idan ka ga bayan gari kuma ba shi kenan ba, sai ka mai da shi gona. Shi yana so ya mai da PDP gona tunda ta ƙare, kuma yana ganin cewa masu mutum ba sa yi da shi, shi ma suna korafi da shi, shi ma ya kamata a samu korafinsa. Ai duk sanda aka je kotu abin da ake yi faɗin faɗa ko, Kabiru?
Da alama dai Wike a siyasar PDP ya zo ƙarshe.
A'a, yanzu ne ma ita nasara a kanta, har yanzu ba wanda ya fi shi a ciki yayi har yanzu. Kuma mu abin da kuke zai mana
Fara koka, ai kaga wasa ya tashi.
Da ina ƙara kira gare shi ma ya ci gaba da karɓar gwamnoni. Ai yana ba da gudunmawa don dawo gwamnonin Najeriya a PDP. Mu wannan abin da yake Wike ya gama mana. Ko me za a ce da Wike? Wike mun gode maka. Wike riƙe siyasar ka da kyau, kambunka yana hannunka. Wike ministan Abuja mai gyara Abuja da gyara jam'iyya. Ai mu duk abin da za a faɗa Wike.